Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da warhaka, barkamu sake saduwa cikin wani sabon bidiyo. Amsa insha Allah cikin wannan bidiyo na yau za mu yi magana ne game da subqueries a MySQL, okay? So subqueries ana amfani da shi wurin abubuwa da dama a MySQL, wanda a nan wurin zaka iya sa amfani da shi wurin searching din abubuwa haka da dai sauransu wanda suke maybe za su dan iya baka wahala. So ta hanyar amfani da subqueries zaka iya searching. For example, in ce ina son ga adadin mutanen da suka fi, sunayen mutanen da suka fi kowa biyan kuɗi da dai sauransu a cikin wannan database na, ko kuma wani abun nan da dai sauransu. So shine dai. So idan ba ku manta ba, a bidiyon mu na baya akwai wani bidiyo da na muku nuna muku yadda zaka gano wanda suka fi kowa biyan kuɗi da waya, amma iya adadin kuɗin zaka gano, ba sunan su, ba komai da komai. So yanzu ta hanyar amfani da subquery za mu iya gano sunayen su tarkace da waye duka mu jere, okay? So ana kamar da na ga muku, ana amfani da shi ta hanyar abubuwa da dama wurin searching abubuwa a MySQL, wanda ni dai yanzu ana wurin zan muku iyakacin example wanda nake tunani insha Allah za ku understanding. So da farko yanzu bari zan for example zan ce select, okay? In na ce select, kamar yadda kuke ganin za na wurin zan zo in ce, bari mu gani, for example zan ce max, okay? Idan na ce max, kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so zan zo daga nan wurin maximum kenan. So ma'ana karan wanda suka fi kowa, wanda ba suka fi kowa rashin biyan kuɗi da yawa, okay, a wannan satin a cikin wannan database namu. Zan zo in ce weekly, bari mu gani, weekly, okay. Idan na ce weekly kamar yadda kuke gani, so zan dawo daga nan wurin sai in saka underscore weekly, sai in saka pay, okay, weekly pay, okay. So idan na saka shi kamar yadda kuke gani za na wurin, sai in zo in ce from. Idan na ce from kamar yadda kuke, sai in zo in ce employees, okay, from employees, okay. So wannan mun muku tutorial game da wannan abin da zan yi yanzu. Idan na executing, za ga cewa yanzu ana wurin minimum wanda suka fi kowa ƙarancin biyan kuɗi, I'm sorry, a cikin wannan website, I'm sorry, maximum ne na amfani da shi a shi, okay. So maximum wanda suka fi kowa biyan kuɗi sosai a wannan website namu a cikin wannan sati, so I'm sorry, a cikin wannan database namu a cikin wannan sati shine $9.99. Idan ba ku manta ba, na muku wannan a wani tutorial da muka yi a baya, a previous lecture mun yi jawabin wannan. So yanzu next, ta yaya za a ka gano sunan wanda ya wannan, sunayen waɗanda suka fi kowa biyan kuɗi, first name, last name ɗinsu da adadin abin da suka biya? So ta hanyar amfani da subqueries za mu iya ganowa, okay? So yanzu bari da daga nan wurin kamar yadda kuke gani, bari in goge wannan, okay? Idan na goge wannan kamar yadda kuke gani, for example zan zo in ce select. Idan na ce select kamar yadda kuke gani, zan zo in ce paste, okay? Zan zo in ce for example paste, bari mu gani, zan zo in ce paste, okay? Idan na ce paste kamar yadda kuke gani, sai in zo in ce name, select first name kamar yadda kuke gani, sai in zo in saka comma. Bayan na saka comma, sai in zo in ce last, okay? In na ce last kamar yadda kuke gani, sai in zo in saka name, okay? So first name da last name din su muke so mu hada da shi, okay? So idan na saka wannan kamar yadda kuke gani, zan sake saka comma, sai in zo daga nan zo in ce weekly, sai in zo in ce for example weekly, okay, weekly. So bari in saka weekly, bari in gyara, weekly pay, okay? Sai in zo in ce weekly pay for example. Sai idan na saka shi kamar yadda kuke gani, shi ma zan sa comma kawai, sai in dan dawo daga nan ƙasa for example, sai in zo in sake buɗe parenthesis, okay? Na buɗe parenthesis kamar yadda kuke gani za nan wurin, sai in zo in ce select, okay? Zan zo daga nan sai in zo in ce select. Idan na ce select kamar yadda kuke gani, sai in zo in ce for example max, okay? For example max, maximum wanda suka fi kowa biyan kuɗi for example. So zan dawo daga nan wurin, sai in zo idan na saka max kamar yadda zan sake buɗe parenthesis. So a cikin parenthesis ɗin nan, for example zan saka weekly, okay, weekly pay, weekly, okay? So a cikin wannan satin for example weekly. So a cikin wannan table ɗin mai suna wannan employees yana da weekly pay dama, idan ba ku manta ba, adadin kuɗaɗe wanda ake biya na sati haka. So zan ce weekly, okay, weekly, sai in zo in ce pay, okay? Idan na saka weekly pay kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so zan dawo daga nan wurin wajen wannan, okay? Sai in zo in ce for example, bari mu gani. So sai in zo in ce, bari mu gani, sai in zo in ce from, okay, I'm sorry, bari in gyara, okay? So bari in zo in ce from, okay? In na saka from kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, sai in zo in ce employee, in saka table name dina employees, okay? So idan na saka wannan kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so lafiya lau ne, zaka iya barin shi haka, za kuma ka iya karawa da as, okay? Wannan ba dole ba ne, ba necessary sai ka sa shi ba, wani abun nan dai kawai ya dai zaka iya karawa da shi ne for fashion as max, okay? Idan ka saka as max kamar yadda kuke gani, so wancan as max din kamar yadda muka, zaka iya cire shi, zaka iya barin shi, ruwanka, okay? So zan zo in ce from, okay. Zan dawo daga nan sai in zo in ce from. Idan na ce from kamar yadda kuke gani, sai in saka table name dina employees ko, okay? Sai ina saka yanzu a nan wurin kamar yadda kuke gani. So idan na zo daga nan ne executing, to za ga cewa ga ya jere mana Mubarak Musa. Shine Mubarak Musa na ɗaya daga cikin mutanen da ya fi kowa biyan kuɗi a wannan website ɗin. Ga nan ya biya dala 99, I'm sorry, dala tara da cent 99, okay? Yahaya waye ya biya dala. So ga sunan dai, wannan su ne kamar yadda kuke gani, su ne maximum payment da aka yi a wannan sati, kuma su ne mutanen, ga sunayen su ne yanzu mun samu, okay? Last name, first name ɗinsu da last name ɗinsu, okay? So za ka iya amfani da minimum a nan wurin. For example za ka ce min, okay?
Minimum payment, okay. Nan wurin zaka iya canza shi zuwa min shi ma, okay, minimum, okay. So game da gani yanzu, idan kai executing, wanda suka fi ƙarancin biya kenan, wanda malalata ne, ba su biya da yawa ba, su zai nemo mana, okay guys. I'm sorry, ina na samu wannan matsalar kuma, okay. I'm sorry, minimum zan ce, na saka miss kuma, okay, minimum, okay. So lafiya lau ne. Yanzu bari mu executing. So za ga cewa ga su na wannan kuma ga yanayin yanzu abin da ya je da mana da shi, okay guys. So normal ne dai bugar da wannan. So za ka yi amfani kuma da average, okay. Za ka yi amfani da AVG, okay. So idan kai sa AVG ka a nan wurin, kamar gani, average kenan, okay. So yanzu za ka iya dawo daga nan wurin, kamar kuke gani, sai ka zo ka ce at, okay. Idan ka ce at kamar, I'm sorry, a nan wurin sai ka zo ka saka, for example, bari mu gani, bari mu ce AVG. Nan wurin ba dole ba ne kamar da na gaya ma, amma dai ka sa din AVG. Bari mu gani, in ce pay kawai, okay. So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin lafiya lau ne kamar yadda kuke gani. So yanzu bari in executing wannan shi kuma mu gani. So wannan kun gani, wannan su ne average, wanda su kuma su ne ba za a ce sun biya da yawa ba, za a ce su yan kamar irin tsaka tsaki haka da dai sauransu, okay. So wannan dai shine kamar yadda kuke gani game da wannan. So wannan shine short example na wannan subquery da ake amfani da shi. So kamar da na gaya muku, ana amfani da shi abubuwa da dama a MySQL, amma da wannan short example ne nashi kamar yadda na baku, okay. So duka kaɗan za mu ga ƙarshen wannan bidiyo. Idan ka ba an sallah mai albarka, da ka danna mal subscribe, sannan ka danna mal ƙarshen sanarwa tunda za ka san kai da zarar mu ɗausa.